Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna mana subscribing, ta yadda za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. Abubuwa bakwai da ya kamata ku sani game da fitattun jaruman Kannywood waɗanda suka samu nasara a masana'antar ta Kannywood. Na ɗaya, fitaccen jarumin Kannywood Ahmad S. Nuhu ya kasance jarumi ne da mutane da yawa suke so a zamaninsa. Kuma mun kawo muku abubuwa guda 10 da ya kamata ku sani a game da jarumin a rayuwarsa kafin mutuwarsa. Shine kuma jarumin Kannywood na farko da har yanzu ake jimamin mutuwarsa, kuma wanda mutane da yawa ba za su iya mantawa da shi ba, domin kuwa lokaci zuwa lokaci galibin fitattun jaruman Kannywood na wallafa hotunansa. A dandalinsu na sada zumunta na zamani suna yi mai addu'o'i, kuma duk wannan ya fito ne daga wajen Ali Nuhu, domin shine mutum na farko da ya fara saka hotunansa a duk shekara da kuma yi masa tarin addu'o'i. Mutuwar tasa ta taɓa masana'antar tun bayan rasuwar jaruma Balaraba Muhammad, babu wata mutuwa da ta girgiza masana'antar Kannywood sama da tasa. Ya rasu ne 1 ga watan Janairu a shekara ta 2017 a wani hatsarin mota da ya ritsa da shi a hanyarsa ta zuwa Maiduguri. Ahmad S. Nuhu yana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood guda uku da suka auri abokan aikinsu. Ma'auratan sun haɗa da Shu'aibu Lawan Kumurci da Balaraba Muhammad, sai kuma Sani Musa Mai Iska da Fati Muhammad. Daga ƙarshe sai Ahmad da Hafsat Shehu, wanda a wancan lokacin take yin tagumi a masana'antu. An ce Ahmad S. Nuhu bai taɓa samun lambar yabo ba. A lokacin da yake sana'ar, Ahmad ya fara fitowa a fim ɗin Hafizu Bello. A shekara ta 2023, kamfanin sadarwa na MTN ya bayyana cewa Ahmad S. Nuhu yana cikin mutane bakwai wanda suke amsa kiran waya akai-akai. Dalilin da ya sa fim ɗin Sansani ya samo asali ne a tarihin rayuwarsa ta haƙiƙa. Wata fira da Ahmad S. Nuhu ya bayyana cewa fim ɗin Sansani ya dogara ne akan tarihin rayuwarsa. Ahmad S. Nuhu ya shiga cikin masana'antar Kannywood ne ta hannun abokinsa Ali Nuhu. An ce zumuncin ya faro ne tun a lokacin Ali Nuhu yana jami'ar Jos. Yakan zaunawa a gidan kakan Ahmad S. Nuhu, amma Ahmad S. Nuhu ya bayyana cewa Ali Nuhu ƙanin mahaifiyarsa ne. Ahmad S. Nuhu ya sha fama sosai kafin ya samu nasara a lokacin karatunsa na sakandire. Mahaifinsa ya yi rashin lafiya, a sakamakon haka har ya bar makaranta ya zama direban jirgin. Ahmad S. Nuhu da actress Hauwa Ali Dodo duk sun rasu rana ɗaya ne da kuma wata ɗaya. Ahmad ranar Saturday on 1 ga watan Janairu shekara ta 2007, yayin da Hauwa Ali Dodo ta rasu ranar 1 ga watan Janairu shekara ta 2010.
Sai jaruma ta biyu, jaruma Safiya Musa, tsohuwar jarumar Kannywood ce. Safiya ta shiga masana'antar Kannywood din ne ba don kuɗi ba, sai don ta rama wani wulakanci da wata jarumar Kannywood ta yi mata, kuma ta yi nasara, amma an kore ta daga masana'antar. Bayan haka ta auri wani ɗan kasuwa a Zaria, sun zauna lafiya da yaran su, gabaki ɗaya rayuwarta ta sanja. Wannan ya sa ta hau kira ga jaruman Kannywood masu tasowa da sun samu mazaje to maza fa su yi aure, domin kuwa shi lokaci ba zai jira su ba. Yawancin mutane sun zargi jaruman Kannywood da cewa ba sa son zaman gidajen aurensu, sun fi son zaman masana'antu fiye da zaman gidajen mazajensu, kuma gaskiya ne kasancewar yawancin jaruman Kannywood din haka suke. Abubuwa bakwai ne ya kamata ku sani game da jaruman Kannywood. Adam A. Zango. Adam A. Zango yana cikin fitattun jaruman Kannywood kuma mawaƙi ne, haziƙin mawaƙi Adam A. Zango. An haifi Adam A. Zango a Zangon Kataf a jihar Kaduna a shekara ta 1988. Daga nan ne ya koma Jos da da iyayensa saboda rikicin da aka samu a Zangon Kataf. Adam A. Zango ya daina karatunsa domin cimma burin zama fitaccen jarumi a Kannywood. Adam A. Zango ya auri mata shida ne yasa aka zarge shi da rashin zama da mata ɗaya. Sai na huɗu, Ali Nuhu. Ali Nuhu ya kasance fitaccen jarumi ne na Kannywood da Nollywood wanda ya kwashe shekaru 23 a masana'antar ta Kannywood. Shine jarumi na farko da ya fara gabatar da jarumai da dama a ƙarƙashinsa, kuma shine jarumin farko da ya kashe kuɗaɗe sosai a fina-finansa. Ali Nuhu baya faɗa da kowa kuma yakan taimaki marasa galihu da mabukata. Sannan sai na biyar, Rabilu Musa Ibro. Rabilu Musa Ibro ana kallon sa a matsayin sarkin wasan barkwanci, mutum ne wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba a Kano. Rasuwarsa ta girgiza ɗaukakin al'ummar Hausawa. An haife shi a shekara ta 1971 a jihar Kano. Rabilu Musa Ibro ya yi hidimar gidan yari a shekara ta 1991. Ya shafe sama da shekaru 8 yana aiki a tare da su. Ya fara aikin barkwancin a makarantar sakandire, kuma ya rasu ne a shekara ta 2014 a sakamakon ciwon koda. To kuma mu fatan mu har kullum a nan shine waɗanda suka riga mu tafiya, Allah Ubangiji ya sa sun cika da kyau da imani. Haka mu ma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu dace, kuma Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, AMD TV Hausa. AMD TV Hausa muna tare da ku. Ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwar dai kamar yadda kuka saba, ta yadda za mu samu zamar sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora.